Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji hadimin gwamna Abba Kabir Yusuf, Honorable Abba Anas Dala, ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a wani tsohon bidiyo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen zaɓen 2027, Legit ta ci karo da wani bidiyo da yake magana game da sake zaɓen APC da Bola Ahmed Tinubu a 2023. Wani hadimin gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Anas Dala, ya yi kakkausar suka ga salon mulkin APC duba da rashin tsaro da ake fama da shi. Legit ta gano bidiyon ne da yake yawo a shafukan sada zumunta da Honorable Nuhu Sada ya wallafa a shafinsa na X. A cikin bidiyon, Honorable Dala ya nuna damuwa game da samun kashe-kashe da ake yi a arewacin Najeriya. Dan siyasar a Kano ya koka tare da dura kan waɗanda suke ci gaba da goyon bayan gwamnatin jam'iyyar APC. Ya ce zai wahala wadda zai goyi bayan Tinubu da wadda ya zaɓe shi da APC a 2023 ya shiga aljanna. Ya ce hukuncin da za mu yanke wa duk mutumin da ya sake zaɓi jam'iyyar APC, musamman Bola Ahmed Tinubu, duk wadda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu to ba zai shiga aljanna ba. Ai ba za ka shiga aljanna ba, ka goyi bayan a ci gaba da kashe-kashen mutane, a ci gaba da cin zarafin mata. Honorable Dala ya ce maganarsa ba ta yi tauri ba ko kaɗan, saboda duk wanda ya goyi bayan zalunci ba zai samu rahama ba. Ya ce zaɓen Bola Ahmed Tinubu a APC kamar sake goyon bayan zalunci ya ci gaba a faɗin ƙasar. Duk mutum da ya goyi baya a ci gaba da yaɗa barna to ba zai samu rahama ba. Zaɓen Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC yaɗa barna ce a bayan kasa, don haka aljanna ta yi wa mutum nisa. Yanzu gashi ɗan majalisar ne ya fito yake magana an kwashe wa al'umma triliyon a bankin kasa, kowa ya ji, in ji Honorable Dala. Honorable Dala ya ce shi yasa ya ce za ka ga duk al'umma suna talauce, kowa ya koma roko da bara arewa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.